Shi yasa sahabban manzo Allah ba za a kamo su ba. Yawa, yanzu Abu Tufaili, wanda shine akhir sahabatu mautan, shine na ƙarshen mutuwa cikin sahabbai. Kaga haka yake ga Ibnu Abbasin, yake cewa ya ga manzon Allah. Ibnu Abbasin ya ce ya ka gan shi? Ya ce ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama a ranar da aka yi hajjatul wada'i. Manzo Allah yana kan wannan taguwan nan tasa, yana wa mutane ishara su bi a hankali a hankali. Lokacin jama'a kowa hankalinsu yana kan shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, yana gawa Ibnu Abbasin ya ce tabbas ra'aitahu sallallahu alaihi wasallama, kaga annabi. Shi kenan daga nan duk darajar wani ba zai kai shi ba, saboda ya ga shugaba lokaci ɗaya. Malamai suka ce kai ko da makaho ne, in dai ya ji muryar manzon Allah, ya zo na da annabi ya ji muryarsa ɗan lokaci ko da kaɗan ne, ya shiga cikin suhuba. To daga nan har ila yawmul qiyamati ba wani wanda zai kai shi, ko da za ka zo da ibada ta fitasa. Dan me? Saboda annabi. Saboda zama da annabi ba irin zama da kowa ba ne, alaihi salatu wassalam. Shi yasa sahabbai Allah saka musu da alkhairi. Yasa mutum ya kiyaye kada ya mummuna fahimta akan sahabbai. Mu kiyaye, mu kiyaye. Yawwa, to haƙƙin ɗan uwan kuma kaman mutum musulmi an hana ka dinga binciken aibinsa, balantana wanda baka yi zamani da shi ba, balantana sahabban manzan Allah wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala su Allah ya zaɓa, su Allah ya zaɓa wa annabi su zauna da manzan Allah, wanda Allah ya yarda da su gabaki ɗaya. Allah ya ce musu radiyallahu anhum wa radu anhu. To laqad radiyallahu anil mu'minina, su dai ake nufi sahabbai, Allah tuni ya yarda da su. To Allah saka musu da alkhairi. Mun gode wa Allah da Allah ya ba mu san su. Yawwa, kaga Shehu mu Shehu Aliyu Harazmi yana jinjina lamarin sahabbai. Za gani in an mazancen sahabbai har hali yake shiga saboda son su da yake ko. Yawwa, to mu je.